Karatu na 412. Magajin Wilberforce. Lucy ba ta yi ƙoƙarin miƙa hannu ta karɓi wannan takarda ba, amma kuma takardar ta daidaita kanta a kan iska, ta kuma tsaya daidai saitin inda idanuwanta suke. Kai da a ce Nusin za ta karkatar da kanta, da tabbas akwai matuƙar yiwuwar takardar za ta bi ta ta ƙara daidaituwa daidai wajen da Nusin za ta karanta ta. Nusin ba ta yi ƙoƙarin karkatar da kanta ba. Kallon layi na farko ta yi da kuma layi na biyu, ita kanta takardar tsufanta ya isa ya tabbatar maka da cewa wannan takarda fa ta taso ne tun daga lokacin da babban sarki Arion yake saurayi. Kai wataƙila takardar ma ta taso ne tun kafin wannan lokaci. Kai ka ce idan ka fiye kallon wannan takarda za ka samu fahimta da kuma nazari akan al'amuran izza wanda suka shafi shekaru da kuma jimawa. To amma dai a wannan lokaci halwar izza ba ita ba ce ba a cikin ran Nusi. Za ka iya cewa abin da aka rubuta a takardar shi ne babban abin da yake jan hankalinta. Tabbas idan labarin wannan takarda gaskiya ne, to fa mai carbi bai mata ƙarya ba, wannan doka akwai ta. Hasali ba ma wai kasancewa akwai dokar ba, a'a, ga shi nan a rubuce, ga sa hannun babban sarki Arion nan. Ta kuma taɓa ganin wannan sa hannun, kuma tana jin ma irin izzar da ta taɓa gani tana tasowa daga cikin sa hannun. Ga tabbaci nan na cewa wannan doka tana nan. Akwai bayani akan takardar na dalilin da ya sa wannan doka ta samu. Dalilin dai da takardar take bayani a kai bai wuce na kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma mulki mai ɗorewa a gidan Wilberforce ba. Doka har ta ɗan yi tsokaci a kan tashin-tashina da ta taɓa tasowa a lokacin babban sarki Aldama, lokacin da wasu daga cikin ƙannensa da ƙannen mahaifinsa suka so su yi masa juyin mulki. Sai dai kuma a jikin takardar babu bayani akan hukuncin da shi babban sarki Aldaman ya ɗauka a lokacin. Wataƙila wannan shi ne dalilin da ya sa mai carbin yake zargin marigayi babban sarki Arion da cewa ko babban sarkin Arion shi ne ya haɗa dokar. Kuma dai mene ne, wannan doka ga ta nan, kuma ga dukkan alamu babban sarki Arion ya yi amfani da ita. Me zai hana ƙaramin Bihanzin idan ya zama babban sarki ya amfani da wannan doka? Abin da fa dokar ta ce shi ne, zarar ka hau kan mulki, dukkanin mutum na gaba wanda daga zarar ka mutu shi ne zai karɓi wannan doka, shi ne zai karɓi mulki daga hannunka, kana da damar ka kawar da shi. Wannan doka ba ta bambance ba tsakanin wannan mutum da zai karɓi mulki, ɗanka ne, ƙaninka ne, matarka ce, ɗan uwanka ne, ko ma wane ne, dokar ta ba ka dama ka kawar da wannan mutumi. A zahiri za ka iya cewa Nusi a karatu na farko da ta yi wa wannan takarda ba ta aminta da ita ba, kuma tana ji ko ma waye, ko da babban sarki Arion ɗin ne ya haɗa wannan doka, dokar ko kaɗan ba ta dace da tsarin gidan Wilberforce ba. To amma kuma daga ƙarshe sai wani tunani ya faɗo mata. Kusan dukkanin tarihi da labarai da ta ji na dangane da dukkanin wasu manyan mulki a duniya, za ka samu cewa ta ƙarƙashin ƙasa mulki ba abu ba ne ba wanda ake karɓarsa ta lumana da kuma ruwan sanyi. A kowane zamani dukkanin wani babban sarki za ka samu cewa sai ya yi yaƙe-yaƙe, ya kawar da dukkanin maƙiyansa, tukun sannan yake zama sarki. A ƙarshe kawar da waɗannan maƙiya ba abu ba ne ba wanda kaɗai yake buƙatar lumana da kuma ruwan sanyi. A sau da dama za ka samu cewa waɗannan sarakuna sun rufe ido sun yi abubuwa waɗanda kai idan aka gaya maka ba za ka ce za su aikata ba. Saboda haka dai wannan takarda ba aba ba ce ba ma wadda za ta iya rufe ido ta ce ba ta yarda da ita ba.
To amma kuma idan ta riga ta yarda da wannan takardar, me hakan yake nufi kenan? Mai carbi ne ya ɗan yi gyaran murya, ya buɗe baki ya ce, ranki ya daɗe, abin da nake jin tsoro tabbas ba na ganin labarin gaibu, to amma kuma ranki ya daɗe, ina ji a jikina tabbas zai faru idan dai har ba mu karɓi mulki daga hannun ƙaramin Bihanzin ba. Ranki ya daɗe, ba ma ke kaɗai ba da ɗanki ranki ya daɗe, hatta mu da za a yi tunanin za mu iya goyon bayan ki ranki ya daɗe, ina mai tabbatar miki da cewa da a ce wannan mulki zai fice daga hannun ɗanki Yarima Ariyon, ranki ya daɗe, ina mai tabbatar miki da cewa babu wanda za a bari a raye. Ranki ya daɗe, ko kin san da cewa Hidaya ta san da wannan doka kuma tana da irin wannan takarda a hannunta? Shin akwai wani wanda ya taɓa gaya miki cewa Hidaya ta san da wannan doka, ko kuma ma akwai wani wanda ya taɓa gaya miki da samuwar wannan doka? Bayan ya yi tambayar, kawai sai ya ɗan rintsa ido. Za ka iya cewa har cikin zuciyarsa ya yarda da abin da yake faɗa, kuma tabbas ya yi imanin cewa da a ce Yarima Bihanzin ɗin zai karɓi mulki bayan Ahmad ya sauka, da tabbas abin da zai faru kenan. Abin da bai gaya Nusi ba shine a zahiri ko kaɗan bai damu ba da rayuwar ita Nusin da kuma rayuwar shi Yarima Ariyon ɗin. Domin kuwa dai dukkaninsu 'ya'yan mutum ɗaya ne. Da ita Nusin da ita Nostalgia ko kaɗan ba su dame shi ba. Hasali ma Mai Carbi zai fi so a ce akwai wata matar wadda take da jinin Wilberforce, wadda kuma a ce ita Ahmad ɗin ya aura. To amma ya fi kowa sanin hakan ba abu ba ne ba mai yiwuwa. Samun tsarkakakken jinin Wilberforce a wannan lokaci abu ne wanda ba zai iya faruwa ba, tunda yake dai bai isa ya sa Ahmad ɗin ya auri wata matar ta uku ba. Saboda haka dai babban abin da zai iya yi shine ya tabbatar baƙaƙen idanuwa ba su hau kan kujerar mulkin ba. Zaɓinsa guda ɗaya shine Yarima Ariyon, musamman bayan da ya gamu da Yarima Ariyon ɗin ya kuma ga ƙarfin jininsa da kuma nauyin idanuwansa na gidan Wilberforce. Yana ji a jikinsa kamar ƙaramin babban sarki Ariyon ɗin yake gani a lokacin da ya fara haɗuwa da yaron. Ko shakka ba ya yi, daga cikin yara masu tasowa ba za a samu wanda zai kama ƙafar Yarima Ariyon ɗin wajen ƙarfin idanuwa ba. Saboda haka dai ya rigaya ya jefa nauyinsa a bayan Yarima Ariyon ɗin. Tabbas mutuwar Yarima Ariyon ɗin ba da ban wannan dalili ba da ba za ta zama tana da wata ma'ana ba a wajensa. To amma kuma tunda a yanzu ya riga ya jefa nauyinsa a gidan Nusi da kuma ɗan nata, ba zai gaya mata wannan batu ba. To amma kuma Mai Carbi bai damu ba. Ya san cewa wannan tunani ne da Nusi za ta iya yi a kan kanta kuma za ta fahimce shi. Domin kuwa dai komin kashe-kashen da za a yi ba abu ba ne ba wanda Mai Carbi bai saba gani ba. A ƙarshe ba wai ya zo ba ne ba saboda ya kare rayuwarta da ta ɗanta. Ya zo ne saboda ya kare gidan Wilberforce kada mulki ya sauka daga hannun Wilberforce ya faɗa hannun Ururu. Ko kaɗan baya shayin cewa ko da a ce ta fahimci haka za ta juya masa baya saboda wannan dalili. Tsawon lokaci su biyun suka zauna ba tare da kowa ya ce uffam ba, kai ka ce tunane-tunane suke yi a kan matakin da za su ɗauka na gaba. A nata ɓangaren Nusi kawai fuskar mahaifiyarta ce take faɗo mata. A zahiri ko lokacin da Mai Carbi ya zo ya same ta a wannan waje ba fa tunanin komai take ba banda na mahaifiyar tata. Ko me za ta yi kuma ko ma wane laifi za a kira mahaifiyar tata da ta aikata. A zahiri Nusi fa ba fa za ta taɓa juya wa mahaifiyarta baya ba. Ko da a ce a fuska ko kuma a zuci ta ɗan ji haushi, wannan haushi ba fa zai taɓa kaiwa wani mataki wai da za ta ce ta amince A je a kashe mahaifiyar tata ba. Asali ma tuntuni take ta lissafi ya za a yi ta fita daga fadar da kanta ta ƙarasa ƙarƙashin ƙasa domin dai ta ceci ran mahaifiyar tata. Dalilai da dama daga ciki kuma 'ya'yanta wanda ba ta so ta fita ta bar su a wannan hali a cikin fadar shi ne dalilin da ya sa ɗin tuntuni ba ta fita ba. Amma ban da haka da yanayin yadda Hidayan ta silale ita ma za ta iya yin haka. Wataƙila a lokacin da ta je ƙarƙashin ƙasar da kanta, wataƙila a lokacin da Ahmad ya tabbatar idan dai har za a kashe mahaifiyarta to sai dai a haɗa da ita. Wataƙila a lokacin ya je da kansa ya ceci mahaifiyar tata. Domin kuwa dai har yanzu ba ta samu wani labari cewa Ahmad ɗin yana da niyyar zuwa garin Shadenizan ya ceto mahaifiyar tata ba. Amma kuma yanzu batun da mai carbin ya kawo mata ita ma magana ce wadda ta ƙara kiɗima tunaninta. Me kake so ka ce na zaɓa tsakanin 'ya'yana da mahaifiyata? Kana tunanin hakan abu ne mai yiwuwa? A lokaci na farko Nusi ta faɗi abin da yake ranta, wataƙila da a baya ba ta fito masa a mutum ta gaya masa ba, to amma a wannan lokaci ta gaya masa abin da yake cikin ranta. Ba fa yadda za a yi ta zaɓa tsakanin 'ya'yanta da kuma mahaifiyarta. Dukkanin su biyun ba mutane ba ne wanda za ta iya haƙura da su a wannan rayuwa tata ta duniya. Mai carbi kawai ɗan murmushi ya yi, ya kuma ɗan karkata kai, kai ka ce dama a shirye ya zo da dukkanin abin da za ta faɗa. Ranki ya daɗe, ko ni ne aka ce na zaɓa tsakanin 'ya'yana da mahaifiyata ba fa zan aminta ba. Kafin ya ci gaba ya ɗan yi murmushi, tabbas a cikin ransa akwai farin ciki, domin kuwa dai wannan magana da Nusi ta faɗa tana tabbatar masa da cewa dukkanin abin da ya faɗa a baya Nusin ta aminta da shi, kuma ma ta ba shi dama ya je ya fara aikace-aikace ta ƙarƙashin ƙasa domin dai tabbatar da ɗanta a matsayin babban sarki bayan Terrible Factor. Amma kuma abin da kawai bata yarda da shi ba shine batun mahaifiyarta. Za ka iya cewa lokacin da suka ɗauka suna tattaunawa bai tafi a banza ba a ganin mai carbi. Yana ganin cewa tuni ya cimma abu na farko da ya kawo shi, wanda kuwa shi ne Nusi ta amince su fara shirye-shiryen ture ƙaramin Bihanzin. Ta amince da wannan, yanzu kawai abin da bata amince ba shi ne haƙura da mahaifiyarta. Ranki ya daɗe, na fahimta, amma abu guda ɗaya ne wataƙila ba ki fahimta daga zancena ba. Ba wai cewa nake yi gabaki ɗaya ki rabu da mahaifiyarki ta mutu ba. Abin da nake cewa shi ne ki rabu da ƙaddara ta yi halinta. Wataƙila ba ki sani ba, to amma tuni babban sarki Taidara ya tura Auwalin Laisi garin Shadeniza. Kafin babban sarkin ya tura Auwalin Laisi, mijinki Tariful Fakta shi ne ya fara tura Auwalin Laisin, kuma umarnin da mijin naki ya bashi shi ne ya kare Airuma, ya tabbatar ba a kashe ta ba. Sai dai kuma an ɗan samu saɓani, domin ko umarnin da babban sarki Taidara ya ba wa Auwalin Laisin ba irin na mijinki ba ne. Tabbas ba ni da masaniya akan takamaiman kalaman da babban sarki ya amfani da su tunda dai ba na wajen. To amma abin da na sani shi ne babban sarki Taidara bai yi umarnin a kare mahaifiyarki ba, amma kuma dai bai yi umarnin a kashe ta ba. Za ki iya cewa babban sarki Taidara ya tura Auwalin Laisi ne kawai saboda a tabbatar da ƙimar gidan Wilberforce, kuma a tabbatar waccan magana da mahaifiyarki ta fara yi a kan Yarima Bihanzin ba ta yaɗu ba a tsakanin al'umma. A ɗaya ɓangaren shi kuwa mijinki yana so ne a kare mahaifiyarki. Ina ganin Auwalin Laisi ya isa kuma ya kai matakin da zai iya yin wannan aiki, ko da kuwa bai hana Hidayan ta abin da ta ga dama ba. Abin da nake cewa shi ne ranki ya daɗe, mu rabu da ƙaddara ta halinta, ke dai kada ga hannunki a ciki. Daɗin daɗawa ranki ya daɗe, daga bayanan da na gani ranki ya daɗe, ina ji a jikina cewa katangar Shadeniza ba.
Ba za ta bari a kashe mahaifiyar taki ba. Saboda haka kamar ba abu ba ne ba ranki ya daɗe da ya kamata ki damu da shi sosai a yanzu. Muhimmin abin da nake ganin ranki ya daɗe ya kamata dukkaninmu mu tara hankalinmu a kai shi ne ya za a yi mu fito da sunan 'ya'yanki, ya za a yi mu fito da sunan Yarima Arion mutane su sani kafin lokaci ya ƙure mana. Nusi ta kalli wannan tsoho sama da ƙasa. Tabbas a shirye ya zo. Ta san da tafiyar Auwalin Laisi, to amma kuma ko kaɗan ba ta san da saƙon da aka ba shi ba. Hasali ma ba ta san cewa mutane biyu ba ne suka tura Auwalin Laisi. Da fari ta fara tunanin mijin nata ne kawai ya tura shi, ashe bayan mijin nata akwai babban sarki Tadara. Kasancewar dai a dukkanin gidan Wilberforce kusan waɗannan mutanen guda biyu su kaɗai ne za su iya ba wa Auwalin Laisi umarni. Auwalin Laisin kuma ya bar duk abin da yake kai tsaye ya je ya aikata abin da suke so ba tare da ɓata lokaci ba. Ragowar sai dai su ba shi shawara, kuma tabbas sai ya ga dama zai ɗauka, kuma babu yadda za a yi ya tafi da sauri garin Shadeniza idan dai ba wannan mutum biyun ba ne. To amma dai ba za ta taɓa tunanin dukkanin mutum biyun ba ne ba suka tura shi. Shin da gaske hakan yake nufin ba ta buƙatar ta ci gaba da damuwa da abin da zai faru da mahaifiyar tata? To amma kuma ta san wace ce Hidaya. Tana ji a ranta tunda Hidayan ta ƙallafa rai fa sai ta kashe mahaifiyar tata, hankalinta fa ba fa zai kwanta ba sai ta ga cewa Hidayan ta dawo lafiya ba tare da ta kashe mahaifiyar tata ba. Babban abin da yake damunta shine ita ba ta so ta kashe Hidaya, ba kuma ta so ma wani ya cutar da Hidaya. Kuma a ɓangare ɗaya ba ta so Hidayan ta cutar da mahaifiyarta. Wai shin wai me yasa kowa ba zai zauna da kowa lafiya ba? Shin dukkaninsu ba dodo ɗaya suke wa tsafi ba? Me yasa dukkaninsu ba za su zauna lafiya ba simi-limi ba tare da wani ya yi ƙoƙarin cutar da wani ba? Ta ɗan ja ƙaramin numfashi kafin dai ta buɗe baki za ta yi magana, sai dai kuma a lokacin mai carbi ya ƙara katse ta. Ranki ya daɗe, na san me kike tunani. Idan baki sa baki ba, tabbas ko da a ce ai Ruma bata mutu ba, mulkin da take da shi na doron ƙasashen ƙasa kamar yadda babban sarki Tadara ya umarni, tabbas ya riga ya bi hannunta. A ƙoƙarinmu na neman mulki da muke yi, dole muna buƙatar agaji da kuma mutane da za su tsaya a bayanmu. Babu yadda za a yi idan manyan gidaje ba su tsaya a bayan Yarima Arion ba, Yarima Arion ya samu daraja da kuma isa da ƙarfi da zai iya gadar babban mulki. Kasancewar mahaifiyarki tana mulkar dukkanin ƙasashen ƙasa abu ne da zai agaza mana, to amma kuma wannan dama ta riga ta suɓuce. Babban sarki Tadara ya riga ya ba da umarni, babu kuma wanda zai iya juya wannan umarnin, domin kuwa dai doron ƙasa ta farko ya riga ya yi shaida. To amma duk da haka dama ba ta suɓuce mana ba. Ranki ya daɗe, ko kin san da wani labari da yake faruwa a doron ƙasa ta shida da ta bakwai? Ko kin san da wani yaro da aka haifa 'yan shekarun baya wajejen lokacin da aka haifi ɗanki Yarima Arion? Yaron da aka haifa a gidan Bayajidda, ɗa a wajen Ikenga Bayajidda. Ranki ya daɗe, na ji labari ana cewa yaro ne mai yawan ƙwazo. Na ji labari ana cewa yaro ne shi ma wanda ya gado, gado farin gado, gado irin na mahaifinsa. Ranki ya daɗe, na ji labari an ce yaro ne wanda bayan da ya faɗo daga cikin mahaifiyarsa bai faɗi ƙasa ba kamar ragowar bayi. Na ji labari yaro ne wanda sai da ya taku ɗaya, biyu, uku har zuwa bakwai a kan diga-digansa tukun sannan ya fuskanci gabas kafin dai ya faɗi kamar ragowar yara. Ranki ya daɗe, na ji labari wani yaro tun yana shekara 5 ya koyi sarrafa dukkanin fasahohi na aljanu, ko da kuwa aljanin ba shi ba ne ba a cikin tsarin ruhinsa. Ranki ya daɗe, Me kike tunani idan muka haɗa auren wannan yaro mai farin gado da 'yar wajenki Gimbiya Saha? Mu haɗu a karatu na gaba.